Ba wani abu da ya saura. Baƙiyar li Farisa riyasatan fi aqdarid duniya. Sannan shugabanci na wa'annan Banu Sasana da aka kira Sasaniyawa, mulki bai sake zama ta su a sassan duniya. An gama da su.
Wada'a ala sabiyin qada alaihi salata an yaqda Allahu asrahu
Uida. Subhanallah. Wada'a ala sabiyin, yewa wani ƙaramin yaro addu'a, kada alaihi salata, yana sallah sai yaro zai yanke masa sallah. An ya kada Allahu asarahu, Allah ya yanke bayansa. Fa uqida, daga nan sai ya gurgunce, sai ya zaune kawai, bai sake tashi ba. Haka yi kaga tsautsayi haka ake gudu. Shi yasa da yawa wani lokacin yara in suna fitina a gurin waɗansu mutanen, to a dinga hana su. Wani in sun masa sai bala'i ya same su, ko da zai shiru ya bana yaro suna ta fituntunu. Akwai mutanen da in suna gurin kakkuba yaran su musu, ka bar su a hankali ba ka sai su game da musifa akan wannan. Haka idan yaro ya zo yana wasa akwai musafin Alkur'ani, kar ku bar shi ya taka wannan. In ya taka zai gamu da musifa. Don akwai abin da yake abokinmu an taso da shi yana ƙarami sai taka Alkur'ani, har take nan ya faɗi, har hazar yau ba shi da ƙoshin lafiya tun daga ranar. Allah ne da kwanansa a gaba ma ya rayu. To haka ake tsoron irin wannan. An sassamu abubuwa iri-iri da yawa. Akwai malamin Malam Lamina Umar, Allah ji kansa, a nan jami'a ke gaya mana an yi tafiya da Alhaji Ubaringin da Shehu Gibrima sasan Allah, suka sauka a Jidda, aka shiga mota za a tafi garin Maka. To shi shehun yana da wani ɗan ciwo haka irin na alfarma ɗin nan da akan samu, mutumin kirki na da wani abu a jikinsa, kowa yau addu'a ya warke sai warke, amma shi ban da shi. Sai yaro ɗayan Laraba ya zo ya dinga irin fitina ba a musu faɗa. Sai Alhaji Ubarigin ya ce, to yau fa ga muga ɗan gwalolo, yaron nan in ya taɓa bawan Allah nan, Allah ba zai raga masa ba. A'a, ana haka kuwa yaro yana zuwa da iga wannan ɗan alamar ƙurji a ƙafa, sai ku danke gurin. Sai ce, Allah kana gani? Shi kenan. Ya ce daga nan sai asibiti. Yaron a sume aka ɗauke shi nan take. Haka suka ta ce musu, haka wanda muke jin tsoro ke an gaya musu ba za su ji ba, amma ga yaron shi kenan ya faɗi. Sai fi da shi aka tafi da shi asibiti. Shi yasa kan hana yara idan mutane na kirki suna zaune a guri ka abai su fiye fitina, wani in sun taɓa shi sai abu ya taɓa su. To sai masa addu'a alaihi salam irin wannan. Kaga abu wannan shi ma ya taɓa Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Ka san yana sallah shi ma wani kare ya zo zai wuce ta gabansa, sai a gan shi kif ko shura bai yi ba. Sai a ga Annabi alaihi salamu, aka ce ga abin da Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu ya yi. Annabi alaihi salam ce a kirawo shi, a kira ce me ya aka yi haka? Sai ce ina sallah karen ya zo ya tsallaka ni, ko ban so ya tsallaka min sallah ba, sai na kiran sunan Allah Alhayyul Qayyum. Sai Annabi alaihi salam ya ce a wannan lokacin da kai kiran suna, da ka kudura duniya kaf wanda yake cikin tola sai ya mutu a lokacin. Ba wannan karan ba, da a zuci ka kudure duniya kake so ta mutu, ba wanda zai shura. Subhanallah. Sallama. Amin. Amin. To irin hakan ake samu, ana samu a cikin al'ummar da yawa, har a zamaninmu nan wanda muka san su ma, wanda suka auka bata masa ce zauna, wanda ya gaya haka wala haka ya mutu bai ƙara tashi ba. Ce Allah ka zaunar da shi, shikenan bai sake motsi ba. Sai dai a ɗaga shi ko ban ɗaki a zaunar da shi, amma ya ɗaga da kansa har in mutu bai sake ba. Kalma ɗaya kawai ga sai Allah zaunar da shi. Allah ya kiyaye mu.
Wa qala li rajulin ra'ahu ya'kulu bi shimalihi kul bi yaminika, faqala la astati'u, faqala la astati'ata.